Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri na Duna na Birkin Sambo, wato Dr. Alhaji Mamman Shata, inda muke tare da malamin namu Professor Aliyu Ibrahim Kankara, tare kuma da mai taimaka min shirin Sadiq Gidan Ashana, ƙarƙashin jagorancin masu gidan Ashir Shehu Kacako da Abdullahi Bakoji Adamu. Ni sunana Nagi da Baban Fati. Muna kuma kan Dr. Alhaji Mamman Shata, wanda tuni muke gawa mai sauraro cewa a zamaninmu lokacin muna yara, Allah ya hore mana Muhammadu guda uku, kuma na ƙasashe daban-daban, guda uku nan a fagen waƙa, wanda kowanne sai da karansa ya kai tsaiko a yarensa. Na farko da akwai Muhammadu Rafi na ƙasar Indiya. Duk wani tsohon mai kallon fina-finan Indiya ya san waƙar Muhammadu Rafi. Akwai Muhammadu Wardi, wani Balarabe ne Allah ya azurce shi ko kuma ya azurta Larabawa na wannan ƙarnin. Duk inda ka sani in ana magana waƙar Larabci zaka ce maka Wardi.
Muhammad Wad ba.
Sai mu kuma Hausawa da Allah ya azurta mu da Muhammadu, shi kuma wanne ne? Muhammadu Mamman Shata, wanda na gawa mai sauraro a shirin da ya gabata cewa in dai kai ma'abucin buɗe gidan talabijin ne ko rediyo, to babu rana wadda za ta fito har ta faɗi baka ji an sa maka waƙar Dr. Alhaji Mamman Shata ba. Mai sauraro, in ka biyo mu a wancan shirin da ya gabata, mun kwana a inda Profesa Ali Ibrahim Kankara yake mana bayani na yanda karo na biyu abokan sana'ar Dr. Alhaji Mamman Shata suka sake Taɓa shi, ya sake dawowa gida, mahaifinsa ya yi duk abin da zai yi, Allah ciki ikonsa Dr.
taɓa shi.
Alhaji Mamman Shata ya samu lafiya. Don haka Dr. Ali Ibrahim Kankara, mune maka barka da zuwa.
To, barka ka dai.
Ka ji ne maka matashiyar inda muka kwana.
Inda muka kwana.
Eh, na ji.
Za ka ɗora ka tashi.
To, yanzu ina za ka tashi?
To, sai mu koma baya.
To.
Eh, kamar lokacin da muke wannan bayatu da su mutanen Musa dattawa suke ce mani, "Kai Malam Aliyu, in banda abunka, ai ba waƙa ta sa Shata farin jini ba." Dama shi ita waƙa ta zo ta tare da Shata.
Ta da farin jininsa ne?
Eh, ta tare da Shata da farin jini.
To, amma me yasa ya samu farin jini in ba waƙa?
Shi Shata lokacin da ya tashi a Musawa, yana ɗan ƙarami, idan ana zanne ana hira nan bakin 'yan yara da mahaifi ne, sai ka ga ya hau bisa kan ice, da ya hau bisa kan ice sai ya faɗo ta ka, kuma sai ya tashi lafiya lau ya ta wasan shi. Ƙiriniya irin wanda ya ta yara. Mutanen Musa suka ce in ka ga Shata za ka ɗauka cewa ba zai ƙara shekara 10 a duniya ba.
Saboda wata
Alhaji Mamman Namiro dattijo ne, na same shi ko 2011 da na je Musa na same shi, amma yanzu na tambaya an ce man ya rasu. Na je na same shi, dattijo ne ƙwarai a lokacin. Ya ce mana suna yara tare da Musa haka suke bi duk kukoki, itacen kukoki, 12 dare za su hau iccen kuka su ɗauko kwan shamuwa, shamuwa ko balbela.
Shi mai dishi.
Ƙiriniya ce kawai, hatsari wanci irin na yaro. Ƙarfe 10 da dare, 11 dare, 11 dare, Shata zai kama iccen kuka ya hau, yana bai yi shekara 10 da haihuwa ba. Ya ɗauko ko kwai ko kuma ita kanta balbela ya ɗauko ta. Da yadda suka je sai ga ana ta korarsu a ce kuɗai kuma mutane wurin yara kun cika ƙiriniya, kun cika abin nan.
Ba sa tsoron kada su garin su tafi su je su ɗauko kwai su je su iske maciji?
idan To, ka gani, idan aka tashi za a yi wasa na dokin kara da ake na yara, shi Shata shine ke acting a Sarkin Katsina Muhammadu Dikko, sauran yara su ne suke acting a hakimai. Saboda haka za a tashi. To kuma kada ka manta mil 6 ne daga Musa zuwa DC.
Zuwa ina?
Daga Musa zuwa DC kan hanyar Katama tazo.
To.
Mil 6 ne daidai wa daida. Saboda haka idan suka te za su je DC
Sai sun je wannan mil 6n?
Sai sun ci wannan mil 6 kan wannan dokin kara. Shata su yi mata kansu kwalliya na kara. Shata shi ke gaba, ba wanda ke cere mai, saboda shi shine Sarki Katsina Dikko, saura kuma su ne hakimai. Ana raba sarki?
A ba.
Ana hawan sallah?
Ba a wuce.
To shi ma Shata ba su raba shi. To biyayya nake so in nuna maka cewa an yi mai ita lokacin yana yaro ƙarami saboda kwarjini ne.
Idan suka tafi har su dawo, duk gonar da suka tadda in lokacin damina ne, sai waɗannan hakimai na Shata sai su riƙa shiga suna sata tumu na gero ko kuma suna karya abin nan goyon masara.
Ana karyowa.
Shi kuma Shata bai shiga gonar kowa sai gonar Malam Usman Sarkin Makera, wanda shine kanan mahaihi ne.
Na'am.
Wato ko ta tashi dai.
Eh, gida yayi.
Gida yau.
Sai ce to wannan dai ba sata shi ne ba saboda ta ubana ce, wanda ko da yana cikin gonar ma zan iya shiga in karya. To idan aka dawo cikin garin Musawa, sai a tai tafkin Musawa, wancan dacin yamman da yake faɗi a wancan waƙa.
Inda aka zuba waɗancan kalojin.
Inda aka zuba waɗannan Na gode. A shekara biyu na da kyau.
Ina bin ka.
Yau to da an zo nan wurin za a yi wankan tafki. Unguwa unguwa za a riƙa tahowa kallon Shata zai yi kurmi. Wannan ina baka labarin waƙa ba a fara ba a zo kan
Ai da ba zo kan waƙa.
Amma ba a kan
Ai har yanzu
yunwa ma ba a yi ta ba ma tukun bari a zo kan waƙa. Sai a zo kallon Shata duka katti zaka ga sun wanda sun girme ma Shata in shekara 12, 13 haka, shi kuma sannan bai yi shekara 9, 10, 11.
Ci gaba.
Amma kuma kada ka manta shi ke ba da command.
To ai shi ke acting din sarki.
Zai ce yaran unguwa kaza ku za ku shiga ku yi kurmi. A'a, da su hakiman nashi da sauran yara waɗanda ba su je ba Wanda suka zo kallon shi, idan aka haɗa za a yi wankan tafki, shi zai ba da oda ya ce ku waɗannan ku shiga, ku kuma waɗannan ku yi haƙuri sai gobe za ku yi wanka.
Wanda suka zo kallo.
To irin wannan oda da yake ba da kuma haka ake respect da shi. Wato gashi ƙarami amma ga kwarjini ya zo ya lulluɓe shi, kuma sannan gashi sai ya riƙa ba da doka kuma yara na ɗauka. Ina ƙara kai ka. Malam Ibrahim Yaro zai raba abu ya miƙa ma kowa da kowa yara yanzu da yake mutum ne mai kyauta, mutum ne mai tsananin alheri, yana da kyauta. Shata ya taɓa tahiya Legas ya aiko da Malam Ali ɗan ƙane, shi kuma ƙanan Shata ne amma da shi to shi ne ai ɗan Usman Sarkin Makera.
To.
Daga Legas ɗin ya aiko da shi da kuɗi fan 13.
Shi Shatan ya aiko kanin ɗan ƙane. Shata ya aiko da Eh.
Daga Legas ba? Eh to da ya zo sai ya ce to fan 10 a bashi ya gina gida. Saboda ai dannan kara ne.
Eh.
A gina gida a tara ƙasa a
Ya tashi daga
Kwaɓa ƙasa.
A kwaɓa ƙasa.
Na kara ya koma na ƙasa.
Yau a so a so wannan tubali ya tashi daga gidan kara abin nan fan 10. Fan 3 kuma nashi ne. Wallahi ce aka yi nan take fan 10 ya rabar da su wurin mutane, ya ce ai Muhammadu ne ya yi man aiki daga Eko. Nan take raba mutane nan makwabta. Abin da ya rage sule da sisi ya rage da shi ya shiga cikin gida ya miƙa ma mahaihiya tai. Ya ce ke kuma ga wannan ke ma ke sa a jihu. Yana da kyauta ƙwarai da gaske, duk abin da ya samu yanzu ya rabu da su. Shi mutumin da ne ya ratsa mutanen da.
Al'ada ce.
To idan ya tashi yana raba mai yara ƙanana alewa haka sai ya raba sai ya hana Shata. Sai Shata ce ni baka bani. Suna ƙanana fa ba su shekara 8, 9, 10. Sai ce yau kai me za a baka wanda kai komi Allah ya baka. Me kai za a baka bani baka. Ta can Allah ya baka.
In ji mahaifinsa.
I kai da komi Allah ya baka me za a baka?
Sai Shata sai ya shiru.
A Shehu Tsatso ya ce mani ina wancan Ali da ta ɗauko daga Ingawa.
Eh.
To ta zo da shi Musawa.
Abokin Abokin haihuwar Muhammadu.
Abokin haihuwar Muhammadu. Ta zo da shi Musawa, ta kuma auri mahaifin Shata, sun haihi 'ya'ya guda biyu, da Shata da Yalwa. Shi wancan kimanin shekara 12, shi kuma Muhammadu Shata Lawal Awwal kenan kimanin shekara 10. Ita kuma Hauwa Yalwa tana da shekara bai 8 ba ko zuwa 7. To ana kwanciyar zahi, suna kwance a waje, su kuma yara suna kwance cikin ɗaki. Ka san gidajen da ba su da ƙyaure.
Ba
Sai dai abin da ake kira askunniya, ku nan wajen kenan. Mu kuma gadon kara muke cewa.
Tufaniya.
To mu kuma gadon kara muke cewa.
Mu kuma tufaniya muke cewa.
Tufaniya ake cewa.
Mahaifiyar Shata da mahaifin Shata suna kwance tsakar gida ana bacci, kai wani wata sai ka zo tsakiya.
Irin daren sha biyu, sha ukun nan.
Mahaifin Shata sai Sai mahaifin Shata sai ya farka ƙarfe 2 na dare daidai wa daida. Da ya farka sai ya tashi ya ɗauki sahani, wato buta kenan.
Buta kenan.
Ya te ban ɗaki ya yi ɗahara, sannan ya zo ya tada ta ya ce tashi, farin wata ya zo tsakiya, kada mura ta kama ki, tashi mu koma ɗaki. Amma kafin ya shiga ɗaki sai bai ɗaga gadon kara ba, su kuma yara su uku suna can kwance, amma ga a ci balbal an kunna ta yi bal haka a gehe guda a cikin ɗaki.
Da Ali da Yalwa
Da Mamman Shata suna kwance. Shata bai yi shekara 10 ba. Saboda haka sai kamar an ce mai leƙa, sai haka sai ya leƙa ta tsakankanin gadon kara. Sai ga su uku suna kwance suna bacci, amma Shata da wannan abun na zakara kan goshin shi.
Wani ɗan cirin nan.
Kamar ɗigen zakara kenan.
Wannan abu dai wanda ka sani da na zakara, in zakara ya gawurta, to da shi da wannan abu ya ga Shata sai ce Muhammadu ya sallallami sai sanar da Ubangiji. Sai ce to Muhammadu, ana ta gaya mani wasu abubuwa na ban al'ajabi da kake nunawa kana yi, amma Allah bai taɓa gwada min ba sai yau. Ya gwada mana ga abin zakara nan bisa kan goshinka, which means za ka zama zakara duk hanyar da ka bi a duniya.
To Ubangiji Allah ya raya ni ya ga abin da Allah zai mai da kai. In malami zaka zama sai ka shahara. In waƙa zaka yi a duniya sai ka shahara. In kasuwanci zaka yi sai an ji ka. Duk ƙasar nan za a ji ka sai Ko me zaka yi sai an ji ka, sai ka zama zakara cikin mutane.
Ko ma me zai yi?
Allah ka taimake ni ka raya ni in ga abin da Muhammadu zai zama. Yana ɗaga gadon kara sai wannan abin ya ɓace. Baban Shata ke ba Shata labari da ya girma. Shi kuma Shata ke ba Shehu Tsatso labari wata rana a Katsina, maroƙin Shata ne.
Maroƙin Shata.
Ni kuma Shehu Tsatso cikin watan March 2000 na je gidan shi wata rana da rana wata Juma'a yake ban wannan labarin. Ya ce amma Shata ya kwaɓai. Ya ce babana da ya faɗi mani ya ce in daina faɗi wa mutane wannan labarin saboda in ina ba mutane hidda ni za a cikin mutane. Kai ma na kwaɓe ka, ka daina ba mutane wannan labarin dan Allah. Shi kuma Shehu Tsatso da ya gaya mani sai ya kwaɓe ni. Ya ce kada ka cika ba mutane wannan labarin. To amma yanzu kamawa ta in faɗi muku.
To mu ma ga mu nan muna shaidawa mai masu ga abin da ya faru.
Masu kallon mu
Bisa al'ada, Malam Bahaushe in ya haifi ɗa, ɗa ya data, an nemi shayi. Daga shayi sai a kai shi makaranta.
Ta allo.
Ta allo.
Eh.
To shi Shata bayan an mai shayi shi ba a kai shi irin wannan makarantar allon ba ne? Tunda ka ce can gefe ɗaya matarsa ta kusan
Shekara 7 da shekara 7, da shekara 7 ta cika sai baban Shata sai ka san da makwabci, ban sani ba ko ku Kano kuna wannan al'ada yanzu, kamar makwabcin kai kama 'ya'ya kamar uku ko huɗu ko biyar ya tai da su kai a masa kaciya ba tare da ma ya sanar da kai ba.
Da lokacin da muna yara an yi haka, ban sani ba yanzu.
Al'adar ƙasar Hausa ce gaba ɗaya.
To yanzu ka san kowa ne ma ɗan shi kaciya ne.
Eh.
Yanzu ba ruwan ɗan wannan ba ruwan to shi baban Shata in ya tashi sai kama yara 10 sai kai sai a masa kaciya. To nan da aka kama Shata sai aka haɗa da yaran hayi da Sani baban Musa da shi wannan Ali ɗan ƙani, saboda ai kwana 40 ya bashi da haihuwa. Ranar addaka, ranar ana cikin daka na addu'a 40, haihuwar Shata na addu'a 40, suna ta dakan gero na gumba, za a yi gumba.
Za a yi gumba.
Ita kuma tsohuwa ta, ita kuma ta ji naƙuda haihuwa ta ranar kwana 40 daidai.
Shi Alin.
Shi Ali ɗan ƙani. Ta gudu ta shiga ɗaki ta je ta haihuwa, saboda haka kwana 40 ke tsakaninsu da haihuwa. Shi Ali ɗan ƙani ya rasu kwanan nan. To tare aka kama su su huɗu, baban Shata je kai su aka yi masa kaciya. Da suka dawo gida kaciya ta warke sai aka sa shi makarantar allo. Ka san makarantar da aka sa shi? Makarantar liman Malam Daudu. Lokacin da Shata je America, Lawan Sallau Jibiya ya tambaye shi 1989 cikin watan Mai. Ya ce Malam Daudun na nan da rai in dai ba yanzu da na taho America bai rasu.
So har 89 yana da rai.
Eh, tunda shi Lawan Sallau Jibiya mutumin Jibiya ne, ƙasar Katsina.
Eh.
Shi Shata mutumin Musawa ne.
Ƙasar Katsina. Eh, to.
Saboda haka wataƙila shi Lawan Sallau Jibiyan ba zai rasa samun Eh,
Shi ya hira da shi. Shi ya hira da Shata a can America lokacin da ya je Voice of America.
To shi
Shata yake ce mai yana nan da rai, kuma allona surar da na baro masa kan allona tana nan, in dai ba wani dalili ba. Har yanzu sura tana nan rubuce, kuma allon na nan ɓoye wurin shi, shi wannan mutumin.
Shi wannan malamin.
Kuma wa Shamsu ce. Ai na tambayi mutanen Musa. Wa Shamsu ce ya bari.
Wadduha.
Eh, wannan wanda yake faɗi a wanda yake faɗi Eh, wa ita ya bari.
Wanda yake a wancan gagar
Eh, to. Amma a lokacin nan su Musa sai suka ce idan aka zanna zai koma daga can gehe guda. Yana nashi irin karatu, ba mai jin abin da yake cewa.
Shi ba karatu ba, shi ko ba waƙa
Shi ba
Yana buɗe baki yana karatu. Amma Musawa ya ce mai inda zaka zo ka kanga kunnen ka ba za ka ji me Shatan ke cewa ba. Yana karatun amma gehe guda ke tsaya, can ƙauye guda ke tsaya tare da yara. To amma karatun nashi bai nisa ba. Saboda haka sai aka sa shi karatun boko kuma a nan Musawa. An sa shi karatun boko, amma ranar da ya je ya dawo kwana ɗaya tal, sai ga kaka ta zo, wadda ake cewa Hadiza mai kitso, wadda ta haifi Malam Ibrahim Matar bako.
Malam Ibrahim.
Da ta zo sai ta ce akul ba za ka kama wannan kahurcin ba, wannan yahudancin ba, ba za ka yi mashi na gida ba. Ta kwaɓi uban Shata, ta ce saboda haka ka cire shi, sai ya cire shi. Saboda haka Shata ya shiga karatun boko amma kwanan shi Eh, to daga nan sai ya zo kama kiwo.
Kwanansa ɗaya.
Yana kiwon shanu da kiwon waɗannan 'yan dabbobi haka su awakai a nan gidan saboda
Ba ta hana a yi kiwon ba. Ba ta hana a yi kiwon ba.
Eh, ba ta hana a yi kiwo ba.
Amma ta hana a yi karatu.
To ana kiwo, daga nan sai aka zo tallar goro. Da aka yi tallar goro, daga nan kuma sai aka yi tallar alewa. Amma tallar goro ya hirin jaye saboda shi ne wanda ya shiga garuruwa sosai, ya taka waɗannan Central Katsina State, ya taka ƙauyuka su duk kasuwa kasuwa ana zuwa, wanda ake cewa 'yan kwarama kenan, 'yan kwangwam. Eh, 'yan kwarama.
Mu nan mu wasu su ce musu irin dai masu tafiya yawon zage.
Yau ana cin kasuwanni. Eh, yawon zage ba.
Daga wannan kasuwa zuwa wancan kasuwa, daga wannan kasuwa zuwa wannan kasuwa.
A tafi wancan. Eh.
Kuma galibi dama masu goro da masu nama, 'yan balangu, su suka fi yin wannan.
Eh.
To wannan tallar goron da Shata yake, shi ma yana zuwa kasuwan ne ko iyakacinsa kasuwar cikin garin Musa ba?
Ya je kasuwa ai wajen Wai ai a yawon kasuwanni da ya riƙa yawo masu ka haɗu da Ibrahim na Bature, ai shi ma ya talla goro.
Ko Ibrahim na Bature?
Wa Ibrahim na Bature.
Mai gyaran marsandi na Bature ko?
Eh, To ka gani kuma wannan magaji mai ido ɗaya na Malumfashi shi
Abokin namiji, kaɗo abokin kaɗo, magaji mai ido ɗaya.
Magaji mai ido ɗaya.
Wa namiji abokin namiji, kaɗo abokin kaɗo, magaji mai ido ɗaya.
Magaji mai ido ɗaya.
Shuma gaban yanka ma magaji mai ido ɗaya.
Magaji mai ido ɗaya.
Shuma gaban yanka ma magaji mai ido ɗaya.
Magaji mai ido ɗaya.
Magaji mai ido ɗaya.
Magaji mai ido ɗaya.
Ai ga kamasho zai wace, an kamasho zai wace, hannaga zai lalace, kun nemi mai ido ɗaya.
Magaji mai ido ɗaya.
Wataƙila magaji ba shi nan.
Magaji mai ido ɗaya.
Idan ka ga an kamasho kuma ka ishe zai wace, magaji ne fa ba shi nan.
Magaji mai ido ɗaya.
Wancan magaji mai ido ɗaya.
Magaji mai ido ɗaya.
Dogon zuma uban yan kamasho, magaji mai ido ɗaya.
Magaji mai ido ɗaya.
Dogon zuma uban yan kamasho, magaji mai ido ɗaya.
Magaji mai ido ɗaya.
Na ɗauki mota Shata, na shiga lardin Nijar, na cigiya na duba, ba su da mai ido ɗaya.
Magaji mai ido ɗaya.
Duk wanda ke yin kamashon ba su da mai ido ɗaya.
Magaji mai ido ɗaya.
Maraɗi na ga ‘yan kamasho.
Ba su da mai ido ɗaya.
Da Magaran an kamasho.
Ba su da mai ido ɗaya.
Hannan kancan ma sun kamasho.
Ba su da mai ido ɗaya.
‘Yan Magarya na ga ‘yan kamasho.
Ba su da mai ido ɗaya.
Dan nan na ɗauki hanya a gadar.
Ba su da mai ido ɗaya.
Ka gangaro Najeriya, Alhaji Mamman Shata, ka tadda mai ido ɗaya.
Magaji mai ido ɗaya.
Kaɗo abokin kaɗo, namiji abokin namiji, dokun zuma uban ‘yan kamasho, Magaji mai ido ɗaya.
Magaji mai ido ɗaya.
Da na tashi nan Kano neman mai ido ɗaya, amma cikin ‘yan kamashon ba su da mai ido ɗaya.
Magaji mai ido ɗaya.
Bici na gano ‘yan kamasho.
Ba su da mai ido ɗaya.
Ƙyanyawa ga kamashon.
Ba su da mai ido ɗaya.
Gidan mutum ɗaya na tsaya.
Ba su da mai ido ɗaya.
Lima yana kwana wuni.
Ba su da mai ido ɗaya.
Jikan shi ma na huta.
Ba su da mai ido ɗaya.
Balle malallaban Musa.
Ba su da mai ido ɗaya.
Ɗan jankuna kwana wuni.
Ba su da mai ido ɗaya.
Hamma da yi na ɗan huta.
Ba su da mai ido ɗaya.
Gora na zo nan na wuni. Gano.
Mai ido ɗaya.
Yan mama na kwannan na wuni.
Mai ido.
Kai sai a manumfashi da na tsaya nan.
Nana ga mai ido ɗaya.
Sai a manumfashi da na tsaya.
Nana ga mai ido ɗaya.
Kaɗo abokin kaɗo, Magaji mai ido ɗaya.
Magaji mai ido ɗaya.
Kaɗo abokin kaɗo, Magaji mai ido ɗaya.
Magaji mai ido ɗaya.
Mai darajar nan a tasha, Magaji mai ido ɗaya.
Magaji mai ido ɗaya.
Kamar wata rana London, Ingila, an wata magana. Furumiya ya zauna, Tafawa ne ya zauna, sarauniya ta zauna, sarauniya ta yi magana, Tafawa ya bugi tebur, Sardauna ya miƙe kafa, ina ka koyo kamasho, Magaji mai ido ɗaya?
Magaji mai ido ɗaya.
Ce a manumfashi ya tsaya, a nan ya koyo kamashin, Magaji mai ido ɗaya.
Magaji mai ido ɗaya.
Da ɗan kamashon jirgin sama da ɗan kamashon jirgin ƙasa, ɗan kamashon jirgin ruwa sun san da mai ido ɗaya.
Magaji mai ido ɗaya.
A talu do abinci ka ba su da mai ido ɗaya.
Magaji mai ido ɗaya.
Mai kallon mu, nan za mu ɗiga aya sai Allah Ubangiji ya kai mu shiri na gaba.